Yadda aka saba, kana shigowa kawai zai kawo maka link a fuska kamar haka, ta yadda nan za ka sa number wayarka da dash, nan ka sa verification code ɗin da suka ce ka sa. Kawai nan misali ka sa wannan abun. Okay, anyway, kawai sai ka danna register. To ai kenan. Register zai kawo maka fuska kamar haka. Za ka ga cewa sun baka ₦700, ta inda za ka zo ka ga packages ɗin nasu, za ka ga cewa akwai na 3,000, 5,000, up to the na dubu nawa, up to na dubu na miliyan 1. To so minimum da ya sa kuɗi 3,000 ne, minimum cirewa kuma ₦1,000. To so bayan ka zo ka ga packages, kawai yanzu abin da za mu tafi shine yadda za a yi ka siya. Misali za mu siya na 3K ɗin nan kamar haka, kawai sai mu danna buy now. Bayan ka wuce can sai ka danna buy now, already zai kawo ka pejin deposit kenan. Kamar yadda dai aka saba, zai kawo pejin deposit. Okay, to bara ya kawo mana page. Yadda zai kawo maka page kamar haka, zai baka gateway gateway kuma already tunda na riga na wuce da 3,000, to da 3,000 na zai tsaya. Misali mun zaɓi gateway 3, kawai in ka danna recharge kamar haka, kana danna recharge sai ka jira ya wuce. Bara mu jira. Ok, ta yadda zai kawo maka fuska kamar haka, za su ce ka turo a cikin minti 25, kawai sai ka danna get beneficiary details like this. Bara ya buɗe. Kana dannawa zai ɗan yi loading, ta yadda kawai za su baka account number, kawai ka je ka turo kuɗi a ciki. To yanzu misali bara ya buɗe. To yanzu first tun da 3,000 muka sa, to dole 3,000 za mu tura. To yanzu mu muna so mu tura 10,000 ne. To yanzu bari zan sako 10,000, sai mu dawo mu ci continue. Zan copy wannan account number, sunan bankin Wema ko kuma Alert by Wema. Wema, Alert by Wema is the same akan wannan account number. Already kawai sai mu copy ta kafin mintuna ya cika, sai mu turo. Kana turowa kawai ka danna I have paid, check now, sai ka danna yes. To su za su duba cewa eh, ka turo ne ko baka turo ba. Okay. Ok, kamar yadda kuke gani, lafiya lau mun turo ₦10,000 a ciki, za ku kalle ta. To misali za mu dawo gun orders, tunda za mu zo mu ga cewa kamar dai meye ne muka siya. Kullum nawa za mu samu? To da yake ba mu siya package ko ɗaya ba da 10,000 nan, za ku kalle ta kawai already ₦50 kullum za su na bamu. Okay, anyway, after that za ka zo nan inda aka sa my bank info, sai ka sa card information. In aka ce card information, mun dai saba faɗa a cikin platform, kawai za ka sa sunan bankin ka ne. Yanzu misali da dai aka saba, misali, this is not my name, bari na sa sunana. Ok, kawai sai ka zaɓi sunan banki, misali nawa First Bank ne, kawai sai ka sa account number. Ka kula da cewa account number ka sa daidai, kula ka kalla ka kalla ka sa daidai, saboda auto kawai kana tura kana withdraw lafiya lau normally zuwa ɗaya zai taho. To so kawai sai ka dawo under withdraw kamar haka, bayan ka sa account number, ka sa komai, sai ka je. Yanzu misali za mu ga trying ɗin withdraw ɗin 10,700 ɗin nan, har da 700 riban da wannan kuɗin da suka bamu kenan, za mu yi trying duka mu yi withdraw ɗin ta lafiya lau. Ok, to yanzu tana processing. Before ta shigo, sai misali kana so ka copy account number ka kawai a referral link ɗinka. Misali za ka danna referral program kamar haka, get my referral link. Sai ka danna, sai ka jira ya buɗe. To zai baka page, kawai sai ka danna copy kamar haka. To already zai ce maka copy to clipboard, ya riga ya kwafa maka. This is your referral link. Anyway, in ka tashi ka tura mutum ya register ya sa kuɗi, za su baka. Misali za mu dawo my team kamar haka, za mu zo a referral income. In the case of mu shiga referral link, sai muka shiga referral income, za mu ga mutum nawa ne suka register. A shi na mutum 27, 16, level 1 mana mutum 15, level 2 27, level 3 16. To duk za mu zo mu kalla a cikinsu ba wanda ya sa kuɗi, amma anyway da wani ya sa kuɗi za su baka kuɗi according to percentage da ya sa. Okay, sai dai packages ɗin nasu kamar yadda muke ƙara faɗa muku, ga su nan dai, za ka je ka kalla ka zaɓi wanda yake ma. Na 10,000 kullum zai kawo maka 1 2, zai maka kwana 90. So anyway kun san ba zai kai kwana 90 ba, kawai sun faɗa ne. To yanzu na ga alamar message yana fama ya shigo, ina ga withdraw ɗin da muka yi is been successful. To bara mu koma gurin message kamar haka. Mun shigo First Bank, za ku ga cewa gashi nan lafiya lau kuɗi da muka yi withdraw ya shigo. Za ku ga last, to ku ga dai ma ko ma me ku gani dai, gashi nan dai 10,000 lafiya lau ya shigo. To sannan in ka dawo cikin nan, koma withdraw, za ku ga arrive, kuɗi ya shigo lafiya lau. Okay, thank you for watching this video, my guys.